Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba ko in ana sane, muna daf da shiga cikin wata mai albarka, watan Ramadan, watan gafara, watan jin ƙai, watan alkhairi, watan da ake ‘yanta bayi daga wutar jahannama kuma ake rabon aljanna. Za mu tattauna akan wasu matsaloli guda 70 da zai zama guzurin shiga watan Ramadana. Abin da aka fi yi a cikin watan Ramadana baya wuce abubuwa guda bakwai. Na farko akai shi kan kansa azumin, wanda rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci. Sannan akwai sallah, farilla da nafila, ƙiyamu Ramadan. Na uku akwai ciyarwa. Na huɗu akwai yawan karatun Alƙur'ani. Na biyar akwai yawaita addu'o'i. Na shida akwai shiga itikafi. Na bakwai akwai yin umara a cikin watan Ramadana. Za mu tattauna akan waɗannan mas'aloli. Na farko dai, as-saumu ko as-siyamu a shari'a yana nufin al-imsak, ka tsaya ko ka riƙe ko ka dakata ko kai shiru ko kai kurum. Wannan duka yana cikin, ko kai bakam wasu lokutan ma. Wannan duk yana cin abin da a tsagwaron harshen Larabci ake kiransa wato saum. To amma a fassarar malamai, idan an ce saum yana nufin al-imsaku anil muftirati ko mufaddirati min tulu'il fajri thani ila ghurubi shamsi bin niyya. Abin da ake nufi kamewa, hanuwa daga abubuwan da suke karya azumi tun daga ketowar alfijir na biyu har zuwa faɗuwar rana tare da niyya ta yin azumi. Sannan hukuncin yin azumi shine mas'ala ta biyu. Al'umma gabaki ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malamansu da mabiyansu sun haɗu akan cewa yin azumin watan Ramadana farilla ne, wanda ya karya ɗaya daga cikin azumi na watan Ramadana ba tare da uzuri da za mu faɗa ba na shari'a, to wannan ya aikata babbar kaba'ira, ma'ana ya aikata babban laifi. Mas'ala ta uku shine falalar azumin watan Ramadana. Azumin watan Ramadana Allah ta'ala ya keɓance shi, ya ce azumi nawa ne, ni nake yin sakayya da shi. Sannan Allah ta'ala zai ninkawa mai yin azumi ladansa ba tare da hisabi ba, kuma addu'a da mai azumi yake yi ba za a maido da ita ba, ko mai azumi yana da farin ciki guda biyu, kuma azumi wato lokacin buɗe baki da lokacin gamuwa da Allah, kuma azumi zai ceci mai yin sa ranar alƙiyama, kuma wato bashin bakin mai azumi shi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da ƙanshin almiski, kuma azumi garkuwa ne, azumi wato tsari ne daga wuta, kuma azumin kwana ɗaya tak saboda Allah ko a tafarkin Allah zai nisanta mutum da fuskarsa ga barin wuta tsawon shekara wato 70, kuma aljanna ana buɗe ta ga mai yin azumi, ana kiran ƙofar Rayyan, ba mai shiga aljanna ta wannan ƙofa sai wanda yake yin azumi. Sannan azumin watan Ramadana rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Alƙur'ani ya yi magana akan yin azumin watan Ramadana, kuma a cikinsa akwai wani rana ko wani dare ya fi wata 1000. Kuma idan Ramadana ya shigo ana buɗe ƙofofin aljanna, ana buɗe ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shaiɗanu, kuma azumi wato yakan yi daidai da azumin kwana ko wata, wato azumin wata 10. Idan mutum ya azumin watan Ramadana na wata ɗaya zai samu ladan azumin wata 10. Sannan matsala ta huɗu shine fa'idodin yin azumi. Azumi yana da fa'idodi da hukunce-hukunce da hikimomi masu tarin yawa, amma duk tana zagayawa ne akan tsoron Allah, domin idan mutum ya azumi ya karya lagon shaiɗan kuma ya karya sha'awarsa.
Sannan kuma ya kiyaye gaɓɓansa, sannan kuma ya reni kansa akan nisantan son rai da nisanta daga saɓo, kuma mutum ya saba da bin tsari, kuma yana kula da lokacin fara azumi da lokacin ƙarewarsa. Sannan kuma wato alama ce ta haɗuwar kan musulmi, domin dukkan musulmi a duniya suna ɗaukan azumi a lokaci guda. Sannan mas'ala ta biyar, azumi akwai abin da yake na wajibi, akwai na mustahabbi. A cikin ayyukan azumi akwai abin da wajibi ne, akwai kuma abin da yake wato mustahabbi ne. Daga ciki akwai mutum ya ƙoƙari ya yi sahur, kuma ya yi sahur ɗin ya jinkirta shi. Yin sahur da jinkirta sahur yana cikin wato abin da ake so ga mai azumi. Sannan kuma ya gaggauta buɗe baki, da an ce rana ta faɗi to ka samu ɗan dabino ka ci, ko ruwa, ko ɗan kayan marmari, ko wani abu dai da ba zai sa ka tsure ba. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mutane ba za su gushe ba cikin alheri mutuƙar suna yin gaggawan yin buɗe baki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan wato yi buɗe baki kafin ya sallah, yakan ɗan ci ɗan dabino mai ɗan wato wanda yake mai ɗan ruwa ruwa a jikinsa, ba busasshe ƙarau ba. Idan ba a samu wannan ba sai ya nemi busasshen dabino, in ko babu wannan sai ya ɗan kwankwaɗi ruwa kaɗan haka. Sannan sai ya addu'a ya ce wato ƙishirwa ta tafi, gaɓɓai sun damsasa, sannan kuma lada ya tabbata insha Allah. Dhahaba dhama'u wabtallatul uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Na so mai azumi ya nisanta daga yin maganganu na batsa, kamar alfasha da kalmomin batsa. Duk ya kamata mai azumi ya kiyaye bakinsa daga wannan. Sannan kuma yana cin abin da yake tafiyar da kyawawan lada ya kuma jawo wa mutum saɓo, shine mutum ya shagala da bin fina-finai da kalle-kallen, wato yin kallo, shagala da kallo da ɓata lokaci. Yanzu wani ya tanadi fina-finan da zai kalla da a cikin watan Ramadana, gani ake bari a kashe lokacin, ai maza dai a sha ruwa. Maimakon a yi amfani da wannan, za mu ji hikimar da mutum zai tsara wa kansa na karatun Ƙur'ani a cikin watan Ramadana, da kallon bal da wasu abubuwa irin waɗannan. Sannan a mas'ala ta shida wanda ya kamata wato a sani shine hukuncin wato shi kansa azumin. Azumi ya wajaba, kuma ya wajaba a yi shi a jere. Azumin watan Ramadana kamar azumin kafarar rantsuwa da kafarar zihari da kafarar saduwa a cikin watan Ramadana da gangan ana azumi, to duk waɗannan wajibi ne mutum ya kiyaye waɗannan hukuncin. Sannan kuma ba a shiga azumi sai ta hanya biyu kacal. Hanya ta farko shine ganin wata. Ganin wata. Hanya ta biyu kuma shine Sha'abana ya cika kwana 30. Duk ɗaya daga cikin waɗannan biyun in ya faru, to za a iya ɗaukar azumin watan Ramadana. Idan Ramadana ya cika kwana 30, wato idan Sha'abana ya cika kwana 30, ko ba a ga wata ba an san gobe 1 ga wata, tunda baya yin 31. Haka idan kuma ranar 29 aka ga wata, ganin wata yana iya farawa daga mutum ɗaya zuwa mutum biyu zuwa mutane da yawa. In dai har suka gaya wa mahukunta suka amince da ganin watansu, to wajibi ne wato ainihin a ɗauki azumi. Sannan ɗaukan azumi, wato mas'ala ta 10, wajibi ne akan dukkan musulmi. Duk musulmi wajibi ya yi azumi. Kaga wanda ba musulmi ba, ba zai azumi ba tunda bai musulunta ba. Sannan ya zama baligi. Kaga yaro in yayi azumi sai dai dan a horar da shi ya iya ko ya saba, amma ba dan yana wajibi a kansa ba. Sannan mai hankali shine shar'i na uku. Ga kenan wanda yake ba shi da hankali, mahaukaci, babu alƙalami ma a kansa. Sannan matafiyi, saboda an yi wa mazaunin gida, wato shi matafiyi an ɗauke masa. Shi sa aka ce almuqimun, ya zama mazaunin gida. Kenan mutum yana halin tafiya yana da dama guda biyu, zai iya yin azumi, zai iya sauke azumi. Amma idan ya san zai sha wahala, to ya sauke azumin ya fi yayi. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce laysa minal birri as-siyamu fi safari, ba cikin nagarta ka ɗauko azumi a lokacin tafiya wanda zai baka wahala. Sannan matsala ta 11, ya zama an umarci yaro da yin azumi in ya kai shekara 7 in zai iya, kuma ya ɗan yi kaɗan, kada ya yi da yawa yadda zai sha wahala, kamar yadda ake umartarsa da yin sallah don ya fara sabawa da ɗauke da juriyar yin azumi. Matsala ta 12, idan mutum ba musulmi ba ne sai ya zo ya musulunta, ko kuma yaro sai ya balaga, ko.
Ko mahaukaci sai ya warke a da tsakiyar rana, to wajibi ne su riƙe bakinsu har zuwa lokacin faɗuwar rana, amma ba za su rana azumin wannan rana ba. Gobe mutum sai ya tashi da yin azumi, waɗanda ya wuce ko ba su ya rama su ba. Misali, an yi kwana 15 da fara azumin watan Ramadana, da tsakiyar rana sai wani ya zo ya ce ya musulunta, sai ce ya riƙe bakinsa zuwa faɗuwar rana, gobe sai ya fara azumi. Ko kuma yaro sai ya balaga a lokacin, shi ma sai ya riƙe bakinsa zuwa gobe sai ya fara azumi. Hakanan kuma wato mahaukaci ne sai ya warke da tsakiyar rana, shi ma sai ya fara azumi gobe ranar, sai ya kama bakinsa haka nan. To kamar yadda muka shirya, matsala ta 13 shine mahaukaci an ɗauke masa alƙalami har sai ya wato ainihin warke. Idan mutum yana halin hauka, to kaga ba za a ce ya azumi ba, duk da hauka kala kala ne. Akwai mahaukacin da shi ya haukata kansa, akwai mahaukacin da kuma kaddara ce ta hau kansa, amma dukkaninsu dai ba za su iya azumi ba. Mutum ya warke sai ya rama. Matsala ta 14, wanda ana tsakar yin azumi ya rasu, to kaga wannan shikenan, iya waɗanda ya su ne za a yi amfani da su, ba za kuma a koma a ce za a rama masa waɗanda bai yi ba. Sai dai idan kuwa ya sha azumin ne da nufin rashin lafiya, to a nan ne malamai suka yi magana, wanda za mu ji mutum 12 a gaba waɗanda aka yi musu sauƙi a kan su sha watan Ramadana, in ya so sai su rama daga baya. Wanda kuma ya jahilci cewa azumin watan Ramadana bai san farilla ne a kansa ba, sai daga baya aka sanar da shi, shi ma kuma abin da zai yi kenan. Sai matsaloli guda 12, in an haɗa su da waɗannan matsaloli 15 ya zama guda 20 kenan da shida. Waɗannan matsaloli shine mutanen da aka yi musu sauƙi su sha watan Ramadana, su 12 ne, amma 12n nan ana kasa su kashi uku. Akwai waɗanda za su sha azumi su rama, akwai waɗanda za su sha azumi ba za su rama ba, akwai waɗanda za su sha azumi sai dai su ciyarwa. Ma'ana akwai wanda za su sha azumi su rama, akwai wanda za su sha azumi su ciyar, akwai wanda za su sha azumi ba za su rama ba, ba za su ciyar ba. Waɗannan 12n za mu fara da mata guda huɗu ko masu larurori guda huɗu. Na farko shine matar da take tsakar jinin al'ada sai kuma gashi ana azumi. To ba a yin ana jinin al'ada ana azumi, dole sai ta bari jinin ya ɗauke ta yi wanka, in so sai ta fara yin azumi. Da mace ainihin zai zama ta ɗauko azumi da rana sai jinin al'ada ya zo mata, to wannan azumin ya ɓaci, tunda jinin al'ada ya zo tana yi. To shikenan wannan azumin ko da ya rage ko saura minti 1 a sha ruwa sai jinin al'ada ya zo mata, to azumin wannan ranar ya karye, bayan Ramadana sai ta rama shi. Hakanan kuma wato ana tsakar rana sai jinin ya ɗauke, bata ɗauko azumi ba sai jini ya ɗauke da tsakiyar rana, to wannan sai dai ta yi wanka ta ci gaba da cin abincinta, in ya so gobe sai ta fara yin azumi, in ya so wannan ranar yana cikin ranar da za ta rama. Ba wajibi ba ne ita sai ta riƙe bakinta, domin akwai matsala da za mu faɗa a gaba wacce ta shafi mutumin da ya dawo daga tafiya yana cin abinci, ya zo tarar da matarsa ta yi wanka, ita kuma ta gama jinin al'ada ta yi wanka, to za su iya cin abinci tare, za ma su iya yin mu'amala aure, domin shi ba yana da uzuri na rashin azumin da bai ba saboda tafiya, ita kuma tana da uzuri na cewa jinin al'adarta ya ɗauke a tsakiyar wato rana, don haka ba za ta ɗau kuma azumi daga tsakiyar rana ba, sai dai gobe ta fara yin azumi. Wannan ita ce wato mace ta farko. Mace ta biyu ita ce wacce ta haihu jinin biki yana zuwa. Idan mace ta haihu jinin biki yana zuwa, to lokacin da jinin biki yake zuba ɗin nan ba za ta yi azumi ba. Dole sai ta bari azumi ya ɗauke, sai ta ƙirga kwanakin da ta yi jinin bikin a cikinsu. Misali, wacce ta haihu a ranar 10 ga watan Ramadana, an yi ƙwaya 10 da ita lafiya lau, sai kuma ta haihu a ranar na 11, kuma jini bai ɗauke ba har Ramadana ya ƙare. Kun ga ta sha azumi kenan guda 20. Idan ta gama jinin ta na biki sai ta rama wannan azumi guda 20 da ta sha a cikin watan Ramadana saboda jinin biki. Haka nan matar da ta ɗauko azumi saura ƙiris ta kai kuma sai jinin haihuwa ya zo, jinin biki ya zo, to wannan azumin na ranar ya riga wato ainihin ya karye. Ko kuma tana jinin bikin sai kuma jinin bikin ya ɗauke da tsakiyar rana, saɓanin a ce ya ɗauke kafin alfijir ya keto. Idan kafin alfijir ya keto ne jinin al'ada ya ɗauke wa mace ko jinin biki ya ɗauke wa mace, to za ta iya niyya ta ɗau azuminta, ko da ko bata samu damar yin wanka ba sai bayan alfijir ya keto. Domin shi ɗauko azumi ba sharaɗinsa sai an yi wanka ake ɗaukan azumi ba, za a iya ɗauko azumin daga baya kuma wato ainihin a yi wanka. Da haka wannan su ne mata ainihin guda biyu. Mace ta uku shine matar da take da tsohon ciki ko kuma take da laulayin ciki, kuma ga Ramadana ya kama. Idan ta ce za ta yi azumi, ita za ta sha wahala, ɗan cikinta ma zai sha wahala. To sai shari'a saboda tausayi, saboda rahama ga uwa da jaririnta, saboda tausayawa mata da 'ya'yansu, za ka ce to ta sha wannan azumin domin ta ci gaba da renon cikin nan nata da ba ta da halin wato ci gaba da yin azumi, kuma ga ciki ya mata nauyi. To sai ta sauke azumin, in ya so sai ta ci gaba da kula da wannan jaririn nata ta hanyar wato shan magunguna ko kuma bin ƙa'idodin da likita shimfiɗa mata. In Allah ya sa ta haihu lafiya ta warke, wannan kwanaki da ta sha saboda wannan ciki da ya hana ta yin azumi, to shi ma sai a dawo a yi mata fatawan me ya kamata ta yi. Akwai fatawoyi guda biyar na malamai ga matar da haihuwa, wato shayarwa ko kuma ciki ya hana ta yin azumi. Ita wacce ciki ya hana ta yin azumi saboda ya yi nauyi ko tana da laulayi, ko kuma wacce shayarwa ya hana ta yin azumi saboda in tana azumi tana shayarwa ba zai haɗu ba, ɗan zai sha wahala ko ita ta sha wahala saboda baya samun cikakken madara daga gare ta idan tana yin azumi. To ita ma saboda tausayin yaron sai aka ɗauke mata cewa ta sha wannan azumin shi ma domin ta shayar da wannan yaron nata ko kuma domin ta rene shi. Waɗannan mata guda biyu, mai shayarwa da mai ciki, murdi'a da hamila, su ma idan sun ji tsoron wani abu zai same su ko ya samu ɗan cikinsu, to an sauke musu azumi in ya so bayan Ramadana. To sai ne aka yi musu fatoyi guda biyar. Malamai da yake ba hadisi ƙarara sai aka yi musu fatoyi guda biyar. Fatawa ta farko, masu cewa azumin za su rama don sun yi kama da marasa lafiya, wanda ko ba shi da lafiya ya sha azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhar, in sun warke sai su rama. Wasu kuma suka ce a sun yi kama da tsoho da tsohuwa waɗanda suka sha azumi ba don kansu ba sai don larurar 'ya'yansu. Saboda haka tunda wannan abun akwai shi, to su ma cewa kawai za su yi, ba sai sun rama wato ainihin azumin ba. Malamai na uku suka ce za su rama, za su ciyar. Malamai na huɗu suka ce ba za su rama ba, za su ciyar ba. Malamai na biyar suka ce wannan za ta rama, wannan za ta ciyar. To amma a cikin fatoyin nan wanda aka fi aiki da su a duniyar musulunci ko a duniyar sunna, su ne ɗayan biyu: ko dai su rama ɗin ko su ciyar ɗin. Ba za su haɗa biyun ba ko ba za su bar biyun gaba ɗaya ba. Dole a ciki sai dai a ɗauki ɗaya, ko ta ciyar ko ta rama. Amma ba za ta ƙi cewa ta ƙi ramawa ko kuma a haɗa mata ciyarwa da ramawa a lokaci guda ba. Wancan ya yi sanyi da yawa, wannan ya yi mata zafi da yawa. Tsaka-tsaki shine rama azumi wanda akwai nasi, ko ciyarwa shi ma akwai nasi. To sai ta koma asali shine rama azumi, in ba zai yi ba sai a ciyar. To wannan shine wato mata guda huɗu. Sai yaro da mahaukaci. Wannan shi yaro saboda bai balaga ba, shi kuma mahaukaci saboda ba shi da hankali. Domin sharaɗin takalifi shine mutum ya zama al'aqilul balig, ya zama yana da hankali kuma ya balaga. Idan mutum ba shi da hankali ko bai balaga ba, to ba za a ɗora masa ainihin wato azumi na farilla ba. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an ɗauki alƙalami akan mutum uku: mahaukaci sai ya warke, yaro sai ya balaga, sai kuma mai bacci sai ya farka. To shi yasa aka ɗauke ma yaro. Don haka yaro ba zai azumi yana yaro ba, sai dai ya yi dan koyo ko dan ya saba ko dan ya zame masa jiki ko dan ya iya ko kuma dan a hore shi akai, a rene shi akai. Shi ko mahaukaci in ya warke, shi ma sai ya rama azumin da ya sha. Wato kamar mun faɗi kuma boda shine mutum ya warke da tsakiyar rana ko kuma haukan ya zo masa yana tsaka azumi, ko kuma warkewa ta zo masa yana tsaka azumi. To mun samu guda shida kenan: mai jinin al'ada, mai jinin haila, mai ciki, mai shayarwa da kuma mahaukaci da yaro. Mun haɗa guda shida kenan, saura guda shida. To sai matafiyi da mara lafiya shine bakwai da takwas. Shi matafiyi kala kala ne. Akwai tafiya cikin sauƙi, akwai tafiya cikin wahala. Akwai tafiya ta kusa, akwai tafiya ta nesa. Akwai tafiya ta saɓo, akwai tafiya ta biyayya. To tafiyan ma har kashe kashe ce. Akwai inda tafiya take zama haramun, akwai inda take zama wajibi, akwai inda take zama mustahabbi, akwai inda take zama makaruhi, akwai inda take zama halal. Tafiya haramun shine tafiyar saɓo da fashi da ƙwace da sata da yin ayyuka na baɗala. Wannan tafiya haramun ce. Tafiya ta zama wajibi kamar tafiya masallaci ko tafiya haji ko tafiya gurin da ya zama wajibi kai wannan, ko sada zumunta da makamantansu. Wanda tafiya ke zama mustahabbi kamar tafiya neman ilimin da bai zama wajibi a kanka ba, Abin da yake zama makaruhi zuwa wajen hira da shiririta da ɓata lokaci da ɓata dukiya, da kuma abin da yake mubahi ne shine kamar farauta idan ta bi ƙa'idojin da aka sharɗanta da sauran abubuwa na wasanni da ba saɓawa shari'a ba. Saboda haka sai kuma tafiya takan iya zama nesa ko ta zama kusa, ko ta zama da wahala ko ta zama da sauƙi, kamar tafiya akan abin hawa kamar jaki, doki, alfadari, raƙumi, ko kuma tafiya akan keke ko akan babur ko akan mota ko a jirgin sama ko a jirgin ruwa ko a jirgin ƙasa. Sannan tafiyan nan ta kai wato adadin yanayin da aka yarda cewa idan mutum ya yi irin wannan tafiya ya sha azumi, to wannan duka za su sa a sha azumi. Amma a tafiyar da za ta zama wahala ga wani za ta iya zama sauƙi ga wani. Wani zai ga tare kuke tafiya amma shi yana shan wahala, shi kuma kai kuma kana samun sauƙi, ko shi yana samun sauƙi kana samun wahala. Don haka shi sauƙin tafiya da rashin sauƙinta al'amurin ne nisbi. Ga wani akwai wahala, ga wani kuma akwai sauƙi. To tunda mutane sun bambanta, dan kaga wani yana azumi kai baka yi, ko kuma wani baka yi shi yana yi, ba abin zargi ba ne. Kamar yadda sahabbai suka ce, mun kasance a lokacin tafiya wasu mu suna azumi, wasu mu ba sa yi. Masu yin ba sa zargin marasa yi, marasa yin ba sa zargin wato ainihin masu yi. Da masu yi da marasa yin duka sun yi tarayya a cikin rashin zargin juna. Sai dai idan aiki ya taso, wanda ba sa azumin sun fi ƙoƙari saboda su suna da kuzari a jikinsu, suna da energy. In suka tashi sai kaga sun yi aikin da yawa. A wata rana Annabi alaihi salatu wassalam iya ba waɗanda ba sa azumin, ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajr, wanda ba su ɗauko azumi ba yau sun gama kwashe lada, wanda ba su ɗauko azumi ba sun kwashe lada, saboda an zo yin aiki waɗannan sun gaji, waɗannan kuma suna cikin wato hayyacinsu. To sannan kuma mutumin da ya san ya ɗau azumi zai gamu da wahala a lokacin tafiya ko yana shan wahala, kada ya ɗauka. Haka in ya ɗauka ɗin kuma ya ga wahalar ta yi tsananin da ba zai iya ɗauka ba, zai iya karyawa. Saboda an tarar da wani mutum, jama'a sun masa inuwa, ana masa fifita. Annabi alaihi salatu wasallam ce, me ya faru gare shi? Aka ce azumi ya ɗauko lokacin tafiya kuma gashi ne ya kasa kaiwa. Sai ce laysa minal birr as-siyamu fi safar, baya cikin nagarta dan ya ɗauko azumi da zai sha wahala ko kuma ya zama ba zai iya kaiwa ba. Da haka kenan mai tafiya zai iya kaddara tafiyarsa da wahala ko da sauƙi yadda ya saba yin ta. In zai iya yin azumin sa yayi, in zai iya shan ruwa ya sha. Sannan kuma in ya ga shan yafi, musamman kamar ga wanda zai yi aiki kuma a halin tafiya, ko kuma ya ga yin azumin yafi saboda ba wani aiki zai ba kawai, kuma a zaune yake, kuma a cikin AC, kuma a cikin lafiyayyen mota ko lafiyayyen jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa, ko abin hawansa mai kyau ne, kuma tafiyar wa illan tanalhu darura, ko da babu wata kunci zai iya wato sha, zai kuma iya ƙin sha. Sannan mun ji 7 da 8, sai 9 da 10 shine wato tsoho da kuma mai larurar farfadiya, wato an samu 10 kenan. Tsoho ko tsohuwa shine wanda shekarunsa sun ja hatta kai ba zai iya yin azumi ba saboda jan shekaru. Wata ran za ga tsoho tsufa ya gamu da ciwo, wata ran kuma tsaba tsufan ne, shi kansa tsufan ai ciwo ne, bale kuma a ce ya haɗu da wani ciwo. Domin da tsufa da ciwo abokan juna ne, wannan ya tsunkani wannan, wannan ya tsunkano wannan, wannan ya tsokano wannan, wannan ya tsokano wannan. Saboda haka in mutum tsoho ya kai irin wannan shekarun da ba zai iya yin azumi ba, to sai a dinga ciyarwa a bakacin azuminsa. Duk sanda ya kai azumi sai a bayar da abincin da zai ishi mutum ɗaya, ko ɗanye ko dafaffe. Haka za a yi ta yi har Ramadana ya wuce, ko kuma a tattara kwanakin a lokaci guda a yi ciyarwa guda 30, ko a ciyar da mutum 30 a bakacin azuminsa. Haka tsohuwa ba. Haka wanda yake da larura ta wato ainihin farfaɗiya, shi larurarsa farfaɗiya ce. Duk sanda yana tsaka azumi sai ya faɗi, sai ya ɗau awanni zai farfaɗo. To wannan akwai sahabbai masu irin wannan larura, kamar Abdullahi dan Umar ya kasance shi ma kan yi farfaɗiya wani lokaci, kuma in ya farfaɗo sai ya ci abincinsa. Sahabbai kuma sun san haka yake yi, saboda ya ɗauki wannan kamar wani bugu ne na mutum ya fita cikin hayyacinsa, in ya dawo yana buƙatar ruwa, yana buƙatar abinci, ko baya rama azumin wannan ranar da abin ya faru, domin yana ɗaukar sa ne a darbun ne wato min durubi abin nan, wato kamar bugun aljanni. Kun ga wannan ya zama a larura ce da za a iya yi wa mutum sauƙi kamar yadda a cikin Muwatta'i Malik. To haka nan kuma akwai mai larura na 11 da na 12. Akwai mai larura ta farfaɗiya da kuma mai larura ta abin nan kai, mai larurar ciwon ƙishirwa da mai larurar ciwon yunwa.
Shi wannan larurarsa shine baya ɗaukar lokaci bai ci ba. Shi kuma wannan larurarsa shine baya ɗaukar lokaci bai sha ba. Duk da za su iya zama abu guda, amma dai ana bambanta su. Wani larurarsa sai ya ci wani abu duk tsawon lokaci, in bai ci wani abu ba zai jikkita. Wannan kuma duk tsawon lokaci in bai sha wani abu ba zai jikkita. To su ma waɗannan za su je asibiti, kamar yanzu irin masu ulcer mai tsanani ɗin nan da wasu ciwuka da suke da tsanani. To waɗannan in mutum ya san yana da irin wannan, in Ramadana ya zo sai ya je ya shawarci likita, ya ba shi shawarwarin ya ya kamata ya shiga watan Ramadana da nau'in wannan ciwo nasa, domin kada a fara azumi kuma ya kasa jurewa ko ya kasa kaiwa ko kuma ya kasa wato abin nan. Da haka shari'a ta yi la'akari da su, su ma ta sassauta musu, ta taimaka musu, ta kuma yi la'akari da cewa idan larurar tasa ta ƙishirwa ɗin ko ta yunwa zaunanniya ce wacce ba ta warkewa, sai ya dinga ciyarwa. Idan kuma wannan larura tasa ko ƙishirwa wato ta ɗan wani lokaci ce ko kuma a wani yanayi ne abin yake zuwa, to kaga in yanayin ya wuce sai ya je ya wato rama azumin. In ko ba mai wucewa ba ne, to sai dinga ciyarwa a bakaci. Ma'ana dai shari'a ta tausaya ma wanda ya tsinci kansa a wata larura da dole ya dinga shan ruwa lokaci ba lokaci, ba zai iya ɗaukan awa 10, awa 12, awa 14. Wani gurin ma har azumin awa 16 suke yi, awa 16 suke azumi. Ka gani, awa 8 kawai suke shan ruwa. Akwai wanda suka ce ma a wata ƙasa a wani yanayi sai da aka yi azumin awa 18, ya zama shan ruwa da sahur da buɗe baki da komai a cikin awa 6 za a yi. Kaga wannan azumin ya yi abu ne. Akwai kuma shekarar da wasu azumin ma iya na awa 9 kawai suka samu, ma'ana fitowar rana da faɗuwarta a ƙasa awa 9 kawai yake yi. Rana tana fitowa ne ta faɗi a tsawon awa 9. To iya azumin su na wata 9. Wasu kuma ranar sun ta fito ba ta faɗi ba sai bayan awa 15 ko 16 ko 17 har 18 ma an samu a wata shekara da ta wuce a wani yankuna na duniya. Akwai kuma masu dare gaba ɗaya, akwai masu rana gaba ɗaya, rana ma ba ta faɗuwa. Waɗanda rana ba ta faɗuwa kuma gashi azumi an gina shi akan ka ɗauko shi daga fitowar rana, daga kai fitowar alfijir ka sauke shi zuwa lokacin faɗuwar rana. To su gaba ɗaya a cikin ranar ma ake. Wannan ya za su yi azumi? An tambayi lajana ta manyan malamai na duniya, sun musu fatawa cewa su yi la'akari da mutanen da suke kusa da su. Idan su suna da dare da rana, sai su yi amfani da daren waɗancan garin da ranar waɗancan garin, kar su yi amfani da ranar su, domin su ranar su a cikin rana suke kwakwai, rana ba ta faɗuwa. To kaga ai ba za su gane yanzu alfijir ya keto ko alfijir ya ko kuma rana ta faɗi ba, tunda azumi yana farawa min tulu'il fajari athani as-sadiq ila ghurubi shams. To kaga su kuma ba su da wannan lokutan da shari'an ta faɗa, su ba su da shi, saboda a rana suke barjak kawai, rayuwar gaba ɗaya awa 24 a cikin rana ake kwakwai. To sai aka ce su yi amfani da in akwai, sai su duba a maƙotansu, ƙasarsu gabas ko yamma akwai ƙasar da take da dare da rana. To daren wannan ƙasar da wancan rana da shi za su yi amfani, su yi sahur da rana, su yi buɗe baki da rana. Amma suna amfani da waccan ƙasar mai dare, in rana ta faɗa waccan ƙasar sai su sha ruwa. Idan alfijir ya keto a waccan ƙasar sai su ɗau azumi, ba za su yi amfani da lokacinsu ba. Sannan akwai masu dare titir, su kuma dare ne gaba ɗaya. Wanda ya tsinci kansa a dare gaba ɗaya ba ma ranar, to shi za ka ɗau azumi, yaushe za ka sauke a ƙasar da ake dare gaba ɗaya? To kaga shi wannan shi ma aka ce in akwai maƙociyarsu sai a tambaya, to ita wannan ƙasar tana da maƙotan ƙasa a dama ko a hagu? Tunda abin yayi dama ko yayi hagu, dole ba za a samu ƙasashen da suke da ita sun zama da irin wannan yanayin ba. To sai a duba ƙasar da take maƙotaka da wannan ƙasa ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, wacce take da dare da rana, ko da daren ya fi tsawo ko ranar ta fi tsawo ko kuma daren da ranar kansu ɗaya. To sai su yi la'akari da waccan ƙasar mai dare da rana, sai su ɗauko azumi duk da su a cikin dare kawai suke gaba ɗaya. Saɓanin wanda daren su ya fi tsawo, dole su yi haƙuri su yi azumi haka, da wanda ranar su ta fi tsawo su ma su yi haƙuri su yi azumi haka, da waɗanda daren su da ranar su kusan kansu ɗaya, wannan su ma haka za su yi haƙuri wato ainihin su yi azumi. To wannan su ne wato mutum 12 da aka yi masu bayani akan yadda za su yi azumi.
To sai kuma dalilan da suke ɓata azumi guda takwas. Kaga ga takwas kuma ta zo, ga 12, ga wancan 16, sannan kuma yanzu ga takwas. To wannan takwas ɗin abubuwan da suke karya azumi ne. Na ɗaya, shan ruwa da gangan. Mun ce shan ruwa da gangan saboda shan ruwa ɗin kala biyar ne. Akwai shan ruwa da jahilci, akwai shan ruwa da mantuwa, akwai shan ruwa da kuskure, akwai shan ruwa da ganganci, akwai kuma shan ruwa wani ya maka tilas, wato ba bisa zaɓinka ba, ba zaɓinka ne ya sa ka sha ruwan ba. Barazana ka samu ga wani ya ce dole sai ka sha ruwa, in baka sha ruwa ba zai iya illata ka. Kamar yanzu a ce irin masu tare mutane ɗin nan su tare ka su ce sai ka karya azumi, to da suna son su ɗauke mutum su kai shi wani guri sai su tilasta shi ya karya azumi. To wannan da ka karya bai karyu ba, azumin ka yana nan domin ba kai ka karya da kanka ba, wani ne ya maka barazana sai ka karya. Wannan shine kashe-kashen shan ruwa guda biyar. To a cikin kashe-kashen shan ruwa guda biyar ɗin nan, wanne ne wanda ya sha ruwa da gangan shine hukunci kawai ya hau kansa. Amma duk ragowar guda huɗun suna da uzuri. Wanda ya kuskure azuminsa bai karye ba, wanda ya bai sani ba azuminsa bai karye ba, sai daga baya aka sanar da shi haka zai sha ruwa, aka ce kai ya fara sha, aka ce kai baka san ana azumi ba a sha ruwa ba, ya ce wallahi ban sani ba, a ce to dakata. Ko kuma ya manta yana azumi sai ya sha ruwa, ko kuma wato kuskure ya sha ruwa, ko ganganci ya sha ruwa, ko kuma wanne ya masa tilas ya sha ruwa, ya zama kala biyar. To wannan sai a yi masa ainihin wato afuwa. Sannan sai kuma cin abinci, shi ma kala biyar ne. Cin abincin shi ma kala biyar ne, wanda shi ne na biyu, wato shi ne ci da sha. Idan mutum ya ci abinci yana azumi, shi ma in ya ci da gangan azuminsa ya karye. Idan wato amma ya ci da mantuwa, ko ya ci da jahilci, ko ya ci bisa kuskure, ko kuma ya ci bisa wani ne ya masa tilas, ya tilasta shi ya karya azumi ba da son ransa ba, ba da ba da ikonsa ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Annabi alaihi salatu ya ce Allah ya ɗauki alƙalami wato na laifi kenan akan al'ummata, shine alqata wa nisyan mustakrihu alaihi, abin da suka yi kuskure da abin da suka yi mantuwa da abin da aka yi musu tilas, wannan an yafe musu. To kaga wannan duk yana ciki. Na matsala ta uku shine jima'i. Jima'i shine mutum ya je ya afka matarsa, ya sani ta sani, suna azumi kuma sun sani, ya san yin hakan haramun ne, ita ma ta san yin hakan haramun ne, kuma sun san laifi suka yi, to wannan sun karya azumi, azumin su ya lalace, sai sun yi guda 61, guda 60 na kafara, guda ɗaya na ramuwa. Ragowar option ɗin ciyarwa da ‘yan tabayi, ‘yan tabaiwa yana ciki. Za mu zo kan akan yadda ake kafara idan an karya azumin. Sannan mas'ala ta huɗu shine ƙaƙaro amai. Ƙaƙaro amai, mutum ya ƙaƙaro amai da gangan, shi ma azuminsa ya karye. Amma idan aman ne ya zubo masa, ya rinjaye shi, ya zubo ba tare da ya ganganta ba, to a nan azuminsa ainihin wato bai karye ba. Sai kuma fasa azumi, niyyar fasa azumi. Mutum yana tsakar azumi kawai sai ya ce ya fasa. Da dama kuma azumi an gina shi ne akan aƙadun niyya. Shi ya riga ya ɗauri niyya akan zai azumi, sai kuma ya zo ya ce ya janye, ana tsakar azumin ya fasa niyyar. To kuma niyya ta ɓaci, dole azumi yayin ainihin wato ya ɓaci, tunda ma dole ne sai an gina azumi akan niyya. To wannan shi ma yana cin abubuwan da suke karya azumi. Sannan sai ridda wa iyazu billah. Mutum yana tsakar azumi sai kawai ya ridda, ya ce ya fita daga addinin musulunci. To kaga fitarsa daga addinin musulunci ai ya ma rushe ma abubuwa da yawa, ba ma sai azumi ba, kuma azumi ma yana ciki. Shi za ga a cikin nawaqidul wudu suke cewa riddatu da ridda, ma'ana ridda a mazhabar Imam Malik tana rushe aiki, a mazhabar Imam Shafi'i kuwa aikin yana nan a maƙale. In mutum ya dawo kafin ya mutu sai a dawo masa da aikinsa, idan bai dawo ba sai a ruguje aikin, saboda ya gina akan wa may yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa may yakfur bil imani faqad habita amaluhu cikin suratul ma'ida da ita Imam Malik ya kafa hujja. Duk wanda ya kafirce wa imani aikinsa ya ɓaci. Imam Shafi'i ya kafa hujja a cikin suratul Baqara a cewa fa ya mutu wa huwa kafir. Allah ya ce sai ya mutu yana kafiri. Kenan Fa ulaika habitat a'malu, sannan Allah ya ce aikinsu ya ɓaci. Amma in bai mutu yana kafiri ba, za a iya dawo masa da aikinsa. Wannan shine aka samu bambanci tsakanin fatuwar Imam Malik ta Imam Shafi'i akan wanda ya ridda, nan take aikinsa ya ruguje, ko sai ya mutu sannan aikin zai ruguje, ba zai gan shi a lahira ba, ko a mujarradin yin ridda ya ruguza aikin, ko a'a sai mutum ya mutu akan riddar sannan aikin ya ruguje. Bambancin su shine wannan ya ce aikin zai tsaya cak, gashi nan kamar tilinsa, sai aka ta bashi uzuri, aka ta bashi uzuri, ya ƙi tuba, ya ƙi tuba har ya mutu, to sai Allah ya rushe wannan aikin. Me zai da aikin kafiri murtaddi? Wannan kuma ya ce a'a, yana yin ridda aikinsa ya rushe. To daga cikin aikin da yake tare da shi a lokacin akwai azumi, akwai sallah, akwai alwala. Saboda haka alwalan ta warware, azumi ya warware, duk wata aikin ibada ya warware sakamakon wato rugujewar imani. To haka nan kuma wanda bai ɗauko azumin ba kwata-kwata, shi bai ma ɗauko azumi ba, tunda azumi ba a niyyarsa sai kafin alfijir ya keto. Wanda bai kwana da niyya ba, ba shi da azumi. Shi ko bai ɗauko niyyar ba, saɓanin azumin nafila da za a iya niyyarsa da rana in ba a ci komai ba. Amma shi Ramadana dole ne kafin alfijir ya keto ka ji a zuciyarka ka ƙudiri niyya, ba sai ka faɗa da baki ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma wala nawaitu siyam, ba sai ka yi niyya ka faɗa da baki ba, domin niyya tsakaninka ne da Allah, ba tsakaninka da ba wani kake gaya ba, Allah kake ƙudura ce. Haka anniyatu mahallu halqalbu, niyya mazauninta shine zuciya, ba ta da alaka da baki kwata-kwata. Ƙaulu shi ke da alaka da baki, amma niyyatu amalul qalbi ne, ƙaulu amalul lisani ne. To haka ba za ka jingina ma ka faɗa da baki kuma ka ce ka yi niyya ba, niyya a zuci take. To sannan akwai zuwan jinin al'ada. Mace tana tsakar azumi sai jinin al'ada ya zubo, to ya karya azumin. Ko da saura minti 1 a sha ruwa jinin al'ada ya zubo, to ya ruguje wannan azumin. Haka mace tana da ciki tana azumi, sai kuma kafin a sha ruwa sai kawai jinin biki ya fara zuwa akan za ta haihu. To farin zuwan jinin biki nan ya ruguza wannan azumin, saboda ba a yin azumi kuma jinin biki na zuba, kamar yadda ba a yin azumi jinin al'ada na zuba. To waɗannan su ne su takwas da abubuwan da suke karya azumi. Mun je mutum 12 da aka ba su uzuri akan azumi, su sha azumi, wanda zai sha irama, wanda zai sha iciyar, wanda zai sha ba zai rama ba, ba zai ciyar ba. Mun ji su. Sannan mun ji abubuwa guda takwas da suke wato ainihin karya azumi. Sai kuma abubuwa ga su nan barkatai sun kai 15, su kuma waɗanda mai azumi zai iya yin su kuma azuminsa bai karye ba. Amma abin da muka kira azumi shine kiyaye abin da zai karya azumin. Shi kuma azumi abin da yake karya shi mafi yawa akwai dakhilun, akwai kharijun, kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya faɗa. Dakhil shine kamar abin da aka ci ko aka sha, kharij kuma kamar da aka fita ta hanyar jima'i. Ka gani, wannan yana karya azumi. Ko aka ƙaƙaro amai da gangan. Dakhilu dakhilun ko khariju kharij. To sannan akwai daga cikin wannan akwai wato shafa mai a leɓe. Mutum yana azumi sai ga bakinsa yana bushewa, sai ya ɗan nemi ɗan basilin ya shafa a nan, ko ɗan rab haka, ko mutaleta ya shafa a nan gefen leɓensa. To wannan baya karya azumi. Haka ko mutum yana da larura ta ashma, sai aka bashi bakhak, wannan abin da zai ya shaƙa a baki don ya shiga ƙofar hanyoyin numfashinsa ya buɗe masa numfashi. Wannan shi ma baya karya azumi, saboda ba abinci ka ci ya shiga cikinka ba, kamar numfashi ka shaƙa. To wannan shi ma wato ainihin baya karya azumi. Sai mutum kawai yana son ya sa kwalli, sai ya sa kwalli, ya sa kwalli, ya sa kwalli, ya sa kwalli, sai kuma da ya kaki sai ga kwallin ya fito. Wannan azuminsa shi ma ainihin bai karye ba. Ko an bashi magani ya dinga ɗigawa a kunne na ciwon ido, na ciwon kunne, ko kuma an bashi magani ya dinga ɗiga a ido na ciwon ido, wannan shi ma ainihin wato baya karya azumi. Dama hanyoyin da suka fi karya azumi ko ta hanyar hanci ne ko ta hanyar baki. Da haka wajen shaƙar ruwa ya ce wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima, saboda ta nan azumi ya fi karyewa, ta baki ko ta hanci, ta nan azumi yake karyewa. Da haka idan mutum ya sa kwalli ko ya ɗiga maganin ciwon ido, Ko ya ɗiga maganin ciwon kunne, azuminsa bai karye ba. In ya shafa a leɓensa, azuminsa bai karye ba. Idan ya shaƙi inhaler da ake shaƙawa na wato ciwon asma, shi ma azuminsa bai karye ba, saboda wannan an ittifaƙi hanyoyin iska yake buɗe wa mutum, ba ciki yake tafiya ba. Wannan bai karya azumi ba. Haka haɗiyar amai, abin nan, haɗiyar miyau, mutum ya haɗiyi miyau, azuminsa bai karye ba. Ko mutum ya yi kaki, maimakon ya tofar sai ya haɗiye, shi ma azuminsa bai karye ba. Da majina, haɗiyar majina da haɗiyar yau, duk ba dai ba yau ɗin ya haɗu da wani test da abinci ba, to shi ma azumi bai karye ba. Haka nan yin asuwaki da kuma amfani da makilin da brush, shi ma azumi bai karye ba idan mutum ya yi amfani da makilin da brush. Sai dai kawai amfani da makilin da brush hatsarinsa shine wannan test ɗin na minti ne wanda ke cikin makilin. Kaga idan mutum bai lura ba zai iya kurkurawa kuma ya haɗiye, tunda shi makilin wani mai ake zuwa a sa a jiki a goggoga. Kaga wannan goga kake akan haƙorinka, amma yana da boda tsakanin haƙorinka da maƙogwaronka da bakinka da ba su da nisa. Kamar idan kana alwala kake kurkura ruwa, ai ba sai makilin ne yake, a'a, ruwan ma in ya wuce yana karya azumi, amma kuma gashi kana kurkurar baki. Amma sai shari'a ta ce wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'im, ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa amma ka kiyaye. Haka nan kuma ka kurkura baki da shaƙa ruwa in kana azumi sai ka kiyaye su. To haka nan yin ashuwaki shi ma sai ka kula, yin asuwaki sai ka kula. Haka nan yin makilin shi ma sai ka kula. Akwai ɗanɗana abinci. Fatawa Abdullahi ɗan Abbas yana ga mutum ya zaro harshensa ya ɗora abinci ya ji ko ya dafu ko bai dafu ba, in dai ya furzar baya karya azumi. In ko ya ɗanɗana ya haɗiye, to wannan azuminsa ya riga ainihin wato ya karye. Akwai ƙura kan hanya, ita ma mutum yana tafiya akan hanya ko yana aiki a gurin da yake da ƙura, yana aikin leburanci gurin akwai ƙura, ko kuma yana aiki a inda yake da ƙasa ko yake da ƙurar titi ko yake da gari ko hayaƙin kan titi ko hayaƙin abinci, ko mace tana girki tana jin ƙamshin kori ko ƙanshin kaji da sauransu, shi ma wannan duka baya karya azumi, sai dai a yi taka tsantsan. Haka turare, akwai na ruwa akwai kuma na hayaƙi. To na hayaƙin ya kamata a kiyaye, saboda shi jisim ne, in ka shaƙa zai iya shiga bakinka da sauransu. Amma kuma na ruwa shi ba komai, in ka fesa ƙanshin ne kawai. Da haka jin ƙanshi ko jin wari baya karya wato ainihin azumi. Ko an nufi jin ƙanshin ne, ko kawai ƙanshin aka ji ba a nufa ba, ko kuma an nufi a ji ƙanshin ne, duka wato ainihin baya karya azumi. To haka nan mutum yana tsakar azumi sai ya ji zafi a bakinsa sai ya kurkura ruwa ya zubar, wannan shi ma bai karya azumi ba. Ko ya je wanka don ya ɗan ji sanyi, shi ma wannan duka baya ainihin wato karya azumi. To haka nan abin da ya shafi wato wasu abubuwa guda huɗu, akwai abin da suke kiransa mubashara da mu'anaka da lams. Su waɗannan sai an yi taka tsantsan da su. Mu'anaka shine mutum ya zo ya rungume matarsa, deep runguma a gani. Sannan kuma lams shine ya zo ya dinga taɓa jikin matarsa kuma yana azumi. Mubashara kuma shine shafefeniya. To waɗannan duka su bakin boda ne, kamar ra'i ne yar'a haulal hima yushiku an yarta'a fihi. Mai kiwo a bakin shinge ya kusa tsallakawa. Yasa Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbatar iyalinsa, yana rungumar su, yana azumi, amma wa zai iya mallakar sha'awarsa kamar sa? Kada ku je mutum ya je shi ma ya ce ai ni ma na ga hadisi, bari ni ma na je na kiss. Daga kiss ɗin nan sai dai a ji shi ana cewa a karuwan wanka. Kaga abu ya riga ya ɓaci, azumi 60 an karya ɗaya an jawo 61. Saboda haka wannan sai an yi taka tsantsan, akwai hatsari musamman ga matasa da kuma da imaninsu ba wani ƙarfi dama gare shi ba. Imanin ya tafi a social media. Da haka a dinga lallaɓawa ana nisantar. In sahabbai sun guji guri kilomita 1, mu sai mu guje shi kilomita 10. Saboda imanin su ya fi namu ƙarfi nesa ba kusa ba. To wannan shi ma duka abubuwa ne da suke tasowa mai azumi waɗanda kuma ake yawan tambaya a kansu. Akwai magana allura da ake wa mutum ana azumi, allura ta cikin jijiyoyi. Wannan malamai sun ce ba ta karya azumi. Amma al'ibratul mughazziya, Akwai allurar da ake mutum mugazziya, ana kiran allurar wato kamar feeding ne, kamar ana ciyar da mutum ne ta hanyar allurar. Irin wannan allurori da wasu suke yi kawai su je mutum ya ce yana azumi amma ya je an ɗirka masa wata allura wanda allurar daidai take kamar da ya ci abinci plate 5. Kawai ka gan shi gargar, gashi nan bai ci komai da baki ba, bai sha komai da baki ba, amma ya je an ɗirka masa wata allura, sinadarin da ke cikin allura daidai yake da ya cinye shinkafa kwano ɗaya. Sai ka gan shi yana ta harkokinsa, baya jin nauyi, baya jin wahala, baya jin komai. To wannan allura ai kamar an ci abinci ne. Haka nan ƙarin jini da ba da jini. Wani yana azumi sai kuma a ce ya ba da jini. To shi ƙara ba da jini fitarwa ne. Wasu malamai suna ga in dai ba za ka jikita ba, dan wani in aka ɗebi jinin to nan za a bar shi a zaune, sai an damar da abinsa zai iya tashi, musamman ana azumi. Wani kuma to a ɗura maka shine matsala, tunda an ɗura maka jini kana azumi, kaga wannan kamar an baka, an saka maka wani abu ne da sauransu. Haka nan ƙarin ruwa, in za a mutum ƙarin ruwa sai dai a yi masa bayan asuba, abin nan kai kafin asuba da kuma da daddare bayan shan ruwa zuwa ketowar alfijir, a nan za a maka ƙarin ruwa lokacin da ya halatta ka ci ka sha ka sadu da iyalanka. Amma idan an shiga azumi to ka a ƙara ruwa, domin shi ma ƙarin ruwa dama jiki ne ya rauni ake ƙara ruwa, sai dai ko in ba a azumin har larurar ta kai, rashin lafiyan ya kai da za a sauke azumi, to ƙara a sauke azumin a yi ƙarin ruwan. Da ce ana azumi kuma ana ƙara mutum ruwa kuma azumi yake yi, wanda ka ga maƙasudin azumin ya riga ya tafi. Akwai abubuwa da yawa da ake ba mutum ya sa ƙarƙashin harshensa saboda masu ɗaukewar numfashi ko kuma waɗanda suke da wasu larurori. Duka waɗannan su ma akwai fatoyinsu game da ra'ayukan malamai akan wannan. Haka waɗannan su ne duka abubuwan da suke da makamantansu suna nan da yawa waɗanda ba sa karya azumi, amma kuma ana so a yi taka tsantsan wajen kiyaye su. Wannan ta ɓangaren shi kan kansa azumin kenan. Sannan akwai abubuwan da ake kiransu mufsidatus sawm al-ma'anawiyya, abubuwan da suke karya azumi amma ba a ganin su a fili. Ba a ganin su a fili ne saboda kamar gulma, kamar ƙarya, kamar ha'inci, kamar zamba, kamar cin amana, kamar ashariya. Wani zaka ga da ruwa shiga bakinsa ya furza, amma kuma in kuɗin wani ya shiga aljihunsa ba zai furzo da su ba. Kana kiyaye kakka ɓata azuminka ta hanyar ci da sha, amma ba ruwanka da ɓata azuminka ta hanyar gulma da annamimanci da cin naman ɗan uwanka. Wanda kuma ya ce rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash, wa rubba qa'im laysa min qiyamihi illa as-sa'r wa ta'ab, illa as-sahar wa ta'ab. Wani mai azumin bashi da lada sai iyayen wannan yunwar da ya sha da wahala. Wani mai tsayuwar daren bashi da lada sai iya rashin baccin nan da ya yi da kuma gajiyar da kansa da ya yi, saboda ya lalata azumin tun kafin ma shiga Ramadanan, kuma ya lalata shi ta wasu hanyoyin da ba ci da sha ba ne, imaninsa da Allah ne ya rauni, ko kuma izgili da addinin Allah, ko wasa da addinin Allah, ko kuma ya ɓata ladan kawai ya zama azumin kawai ya sauke farilla, amma duk ladan da ake samu na mai azumi shi bai samu ba, don bai tsaya ya azumin bil haƙƙi ba. To da haka duk waɗannan wato ainihin sai a kiyaye su, suna cikin abin da shine maƙasudin wato yin azumin, kuma shine falalar yin azumin. Sannan akwai masu surutu da yawa, suna rage ladan azumin su. Kaji ana wayyo Allah, ana shan rana, ana, amma a kasuwa lokacin da ya tafi neman kuɗi, ko ya tafi ana bal ko ana wasa, duk ranar da aka sha ba a kuka. Amma a azumi yanzu zaka ga an fara posting, wayyo Allah rana, wayyo Allah zafi, wayyo za mu iya kaiwa, ai ta wasa. Bayan kuma ka san dama azumi din yakan zo wata ran da sauƙi, wata ran yakan zo da wahala, kuma ka yadda za ka yi dan ka yi imani da Allah. Ƙaunarka ga Allah shi take ɗauke maka raɗaɗin ranar, take ɗauke maka raɗaɗin yunwa, take ɗauke maka raɗaɗin ƙishirwa, take ɗauke maka raɗaɗin soyayya, abin nan wato sha'awa. Saboda ka fi son Allah fiye da abin da kake so na sha'awarka, ka fi son Allah fiye da abin da kake so na abin da zaka ci, ka fi son Allah fiye da abin da kake so ka sha, ka fi son Allah. Zaka iya jure ma rana, ka iya jure ma ƙishirwa, ka iya jure ma barin sha'awarka, ka iya jure ma yanayin da aka samu kanka. Saboda wannan yawan surutu da mutane suke yi rage wa kansu lada suke yi. Addinin Allah an saka kai ta surutu cewa ana rana, ana rana. Yes, ana rana, sai a yi haƙuri a samu lada. Tunda dai ba za a fasa azumin dan ana rana ba. To me amfanin a zo ana ta surutu, ana ta posting, ana faɗan maganganu akan Wato rashin juriya. So wannan duka ya kamata mu kiyaye. To iya nan za mu tsaya. Abubuwan da muka ce za mu kawo guda 70, lokacin ba zai bayu ba, mun tsaya kusan 30 da kusan bakwai muka tsaya, ba mu iya kaiwa har ƙarshe ba. Insha Allah muka samu wata dama, ko da a cikin watan Ramadan ɗin ne, za mu ƙarasa ko mu ci gaba da bayani akan abubuwan da suka hau kan mutum. Gashi matsala ɗaya ce a cikin bakwan, amma kuma ta cinye mana lokaci. Mun ce dama in Ramadana ya zo ana azumi, shine farko, ana ƙiyamun laili, za mu ban ma zo kan ƙiyamun lailin ba, ana kuma ciyarwa, ana karatun Ƙur'ani, ana itikafi, ana umara da kuma addu'o'i, abubuwa guda bakwai. Yanzu azumin kaɗai shi muka ɗauka, muka ce yana da matsala 70, ba mu zo kan ragowar ba. A shi kuma a cikin 70 ɗin ma 37 muka iya kawa. Ragowar insha Allahu za a ji a cikin wani shirin. Sai a mana afuwa, lokaci ya ƙure, ba mu samu damar yin ɗaukan tambayoyi ba. Sai a ci gaba da tura mana tambayoyin a cikin wato akwatunan mu da kuma email ɗinmu da shafukanmu, domin za mu fitar da wani ɗan shiri da za mu kira shi fatoyin Ramadana, wanda za mu dinga yi minti goma goma insha Allahu a cikin watan Ramadana in mun samu lokaci. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu shiga Ramadana, abin da ake raba na alkhairi a ciki Allah sa da rabonmu, abin da ake yi na azaba Allah ya tsare mu. Wassalamu alaikum.